To jama'a, barkanmu da warhaka, ga labaran Jakadiya RTV tare da ni Ismail Abba. Akalla sojoji uku ne suka mutu sakamakon tashin wani abin fashewa da 'yan ta'adda suka dasa a ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Wata majiya daga rundunar sojin ta shaida wa manema labarai cewa dakarun sojin na kan wani aiki ne na musamman a yankin Kaiga lokacin da ɗaya daga cikin motocinsu ta taka abin fashewar da 'yan ta'adda suka dasa. Gidan rediyon Alfijir ya ruwaito cewa majiyar ta ce an yi hanzarin ɗauke waɗanda suka samu raunuka sakamakon harin, inda aka kai su asibitin ƙwararru na tarayya da ke Katsina. Wani jami'in sojin Najeriya da ke aiki da bataliyar soji ta Gaidam a jihar Yobe ya bindige kansa. Mai magana da yawun shalkwatar tsaro ta biyu ta Operation Haɗin Kai da ke Damaturu, Laftanar Kennedy Anyewo, ya tabbatar da faruwar lamarin. Jami'in sojan ya kashe kansa ne bayan an kama shi bisa zargin haɗa baki da 'yan ta'addan Boko Haram da suka kai hari a wasu al'ummomin jihar Yobe a baya-bayan nan. Alfijir Rediyo ta ruwaito cewa majiyoyi daga rundunar sojin sun ce sashen leƙen asiri na sojoji ne suka bi diddigin jami'in tare da gano shi a Gashuwa, garin da ke da nisan kilomita ɗaruruwa daga ainihin inda aka tura shi aiki, wanda kuma aka yi nasarar kama shi a wani wurin binciken ababen hawa da ke Gombe cikin wata mota bayan ya yi shigar burtu. Majiyoyin suka ci gaba da cewa akan hanyar mai da jami'in akan wato akan hanyar mai da jami'in mai matakin kofur zuwa Gaidam ne ya yi nasarar ƙwace bindigar ɗaya daga cikin jami'an da ke rakiyarsa ya harba kansa. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, Laftanar Anyewau ya ce ana ci gaba da gudanar da binciken gano abin da ya sanya jami'in sojin aikata hakan. Majalisar Dattawan Tarayyar Najeriya ta amince da wani ƙudurin doka da zai haramta biyan kuɗin fansa ga masu satar mutane a Najeriya. Majalisar ta amince da ƙudurin, wanda ke neman yin gyaran fuska ga dokar yaƙi da ta'addanci ta shekarar 2013 ne, bayan amincewa da rahoton kwamitinta na harkokin shari'a da kare haƙƙin ɗan adam, wanda Sanata Opeyemi Bamidele ke jagoranta. Da yake gabatar da rahoton, Bamidele ya ce ƙudurin dokar na son haramta biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutanen domin daƙile ayyukan ta'addancin satar mutane don neman kuɗin fansa da ke ci gaba da yaɗuwa a faɗin ƙasar. Jagoran jam'iyyar APC a Najeriya, Bola Tinubu, ya yi kira ga magoya bayan shi da su yi amfani da wannan wata na Ramadan domin yin addu'a ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da nufin ya samu nasarar magance matsalolin tsaron da ke fuskantar ƙasar. Ɗan takarar shugaban ƙasar ya yi wannan kira ne a cikin wata sanarwa da ya fitar ta hanyar mai taimaka mashi a kan yaɗa labaru, a lokacin da yake yabawa majalisar dokokin jihar Legas da sauran magoya bayan shi akan ƙudurinsu da suka yi na shirya wata addu'a a gare shi. Tinubu ya yi kira a gare su da su riƙa addu'a ga Najeriya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tinubu a cikin sanarwar ya ce a matsayinsu na musulmi su ci gaba da azuminsu da addu'o'i ga Allah a wannan wata mai albarka. Sannan ya ce yana ƙara gode ma majalisar dokokin jihar Legas ɗin da ta shirya ɗawafi da addu'o'i gare shi wanda aka gudanar a ƙasar Saudiya. Haka zalika ya ce yana addu'a ga Allah da ya albarkaci takarar shi domin jan ragamar ƙasar nan a matsayin shugaban ƙasa daga shekarar 2023. Ministan Shari'a kuma Attorney General na ƙasar Najeriya, Abubakar Malami San, ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar kujerar gwamnan jihar Kebbi ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. A yayin taron sakataren gwamnatin jihar da kakakin majalisar jiha da 'yan majalisun tarayya da wakilan ƙungiyoyin mata da masu buƙata ta musamman da magoya baya da kuma wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar APC na daga cikin waɗanda suka halarci taron. A yayin zantawa da magoya baya da kuma sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC reshen jihar Kebbi, sun nuna goyon bayansu ga ƙudirin na ministan shari'ar. Zazzabin cutar Lassa ya kashe mutane takwas a jihar Gombe daga watan Fabrairu zuwa yanzu, in ji Dr. Nuhu Bile, ƙwararre a fannin cututtuka masu yaɗuwa na ma'aikatar lafiya ta jihar. Bile, a wata ganawa da ya yi da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a Gombe, ya ce kawo yanzu mutane 225 aka yi wa gwajin cutar a jihar. A cewarsa, 20 daga ciki waɗanda aka yi wa gwajin suna ɗauke da cutar, yayin da 10 an sa an yi masu magani an sallame su. Dr. Bile ya ƙara da cewa mutum biyu da aka tabbatar sun kamu da cutar yanzu haka suna kwance Ana duba su, inda takwas kuma suke jiran ko ta kwana. Bello ya bayyana cewa an samu ɓullar cutar ne a ƙananan hukumomin Balanga, Funakaye, Kwami, Kaltungo, Nafada da Gombe. Sai dai kuma ya ce garin Dogon Ruwa da ke ƙaramar hukumar Kaltungo ne suka fi yawan masu ɗauke da cutar a jihar. Ya ce bayan da aka samu ɓullar cutar a jikin mutum biyar a watan Fabrairu, tuni gwamnatin jihar ta tashi tsaye domin daƙile yaɗuwar cutar a jihar. Duka-duka ƙarshen labaran kenan, sai an ku.